من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na unguwar Jambulo Sabon Gate cikin garin Kano a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1443, wanda yake daidai da miladiya 7 ga watan 4, shekara 2022. In ba manta ba, muna cikin za mu fara karatu a suratu Yasin, wanda sura ce da muka ce Makkiya, ma'ana saukakka ce a Makka, kuma tana da ayoyi gwargwadon yadda malaman ƙira'a na Sham suka faɗa da 86, ko yadda malaman ƙira'a na Makka suka faɗa da 85. Sura ce wacce take sauka ta 41 a jerin saukar surorin Alƙur'ani mai girma. Sura ce da take mana bayani akan da'awa, usulubi na da'awa, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ba shi labarin waɗanda suka yi da'awa kafin shi, da kuma irin matsalolin da suka samu a wajen isar da saƙon Allah, da irin haƙurin da suka yi, da kuma usulubi da suka bayar na da'awa. Sa'an a ƙarshen surar ta yi bayani akan tashin alƙiyama da kuma alba'th wan nushur, ma'ana idan an mutu lalle za a tashi, kuma idan an tashi dole za a yi hisabi. Daga nan kuma kowa ya tafi gidansa, immal jannatu wa imman nar. Wannan shine takaitaccen abin da sura take tsokaci a kai. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya buɗe surar da haruffa. Kamar da muka sani, akwai surori muftataha bil huruf, surorin da ake fara buɗe su da haruffa. Haruffan nan kamar ka ce alif lam mim, ko ka ce alif lam ra, ko ka ce nun, ko ka ce yasin, ko ka ce taha, wanda harafi ga ɗabi'a ba shi da ma'ana, kamar ABCD. Yanzu ba da zaka ce yaya menene ma'anar A ko menene ma'anar B, in dai ba abbreviation ɗin wani abu ba ne. Kaga harafi ba shi da ma'ana. To Alƙur'ani ya zo da wannan usulubi wanda Larabawa akan Alƙur'ani ne suka san wannan sabon usulubi. Sai malamai suka ce ijaz ne, gajiyarwa ce Allah yake wa Larabawa da wani usulubi da ba su sani ba a tsarinsu, shine a fara magana da kurman baki kawai a ce maka yasin. Me ake nufi da yasin? Kaga harafi ne da ya'un da kuma sinun. Alif lam mim, da yake nufi da shi alif ne kawai da lamun da mim. To sai malamai suka fassara fassara biyu. Fassara ta tafi shahara shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, shine wanda ke cikin tafsiran mu qadiman wa hadithan. Ma'ana malaman tafsiri na da da na yanzu suna magana akan ba su san wannan ma'anar ba, cewa Allah ne kaɗai ya san manufar wannan alif da lam ko yasin din. Wasu malamai da suka dawo suka ce kai, ai ba zai yiwu ba, yaya Allah zai saukar da Alƙur'ani? Allah ya ce kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Littafin da aka kyautata ayoyinsa wajen tsari da jera su, kuma aka rabe su dalla-dalla wajen ma'anarsu, kuma a ce akwai wata aya da ba ta da ma'ana, ba zai yi ba. Suka ce sai dai ma'anar da ya Allah ya shige gaba, ya shige duhu. Amma su abin da suka ce ma'anar shine ƙalubale ne ga Larabawa, cewa Alƙur'ani ya sauka da harafi irin naku da kuka gada iyaye da kakanni, a cikinsa akwai A da B da C, wanda da wannan kalmar ake, da wannan haruffan ake hada me, ake hada kalmomin Alƙur'ani. Me zai hana kuma ku je ku yi irin naku Alƙur'ani? Tunda dai magana ce ta A da B da C, ko magana ce ta alif da lam da mim da ya da ya sin da ta ha, kuma ku haɗa naku Alƙur'anin, ku zo a gwada a ga zai yi daidai da wannan. Kamar yadda muka faɗa, Larabawa mutane ne masu tsananin balaga da iya magana da fasaha. To sai Alƙur'ani ya zo ya ƙalubalance su cewa yana sauka da irin wannan kalmomin, amma sun kasa yin irinsa. Ya ce su kawo sura 10, sun kasa. Ya ce su kawo sura ɗaya, sun kasa. To wannan tahaddi ne kenan, da haka sai zama kamar Alƙur'ani yana tahaddin su. Wasu kuma suka tafi zurfi ƙoƙarin tafsiri, ma'ana kowace magana sai an fassara ta, wanda yawanci wannan za ka ga maganganun ba su da ƙarfi, amma suna faɗa. Kamar Yasin ɗin nan, zai ce asalin lugha ce ta Attai, lughatu Attai. Wasu kuma suka ce a lughatul Habasha, ma'ana lugha ce ta Habashawa. An ce Yasin bi ma'ana ya insan, ma'ana ya kai mutum. Kaga sai zamanto kalmar ya din tana nan a al'adar Larabawa, sinun din ne insan ne, sai aka yi wani shortcutting da zai zama dan an yi abu da zai zama kamar abbreviation, sai zama ya insan. In an ce lughatu Tayyi ne, kaga ɗaya daga cikin kabila ce ta Larabawa, kaga Larabci. In an ce lugha ce ta Habashawa, kamar da aka sani Alqur'ani yana aro kalma ya mai da shi Larabci amma daga wani yara, to wannan sai zama to kalma ce musta'araba kenan, an yi irabanta ta dawo ba larabiyar kalma, tunda Alqur'ani ba wani kalma da ba Larabci ba a ciki. Daga baya kuma mutaakhiruna sun ce Yasin ɗin nan suna ne daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba suka sa masa dalilin su, suka ce Imam Suyuti ya kawo dalilin, suka ce saboda uslubin sura Yasin wal Qur'anil Hakim, sai aka ce innaka, innaka ɗin nan kaf ɗin nan damiri, damiri kuma dole yana buƙatar al-ismu zahir, ko yana buƙatar suna na zahiri. Amma ba zan ce kai ne, kaiwa, kai da aka ambata Yasin. Kaga sai zama tomi, sai suka ce ai surar tana magana ne, wannan suna ne daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ce Taha, na ma sai aka ce ma anzalna alayka. Kaga kafin ɗin nan lamiri, lamiri baya iya zuwa sai gabansa babban suna ya zo. Kamar ka ce Muhammadu ya zo ya ce, amma kawai sai ka zo ka ce mun ya ce, in ka ce ya ce sai na cewa, tunda babu su ismu zahir. To sai aka ce to a nan tunda aka kawo kafin wanda ita shi kamar wakilin suna ne, to lalle abin da ake nufi sunan na asali ya gabata kenan. To ina sunan yake? Shine Yasin din, ko kuma shine Daha din, tunda kowanne bayansa lamiri ne ya zo na innaka laminal mursalin, nan kuma aka ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Amma wannan maganganun ba ijtihadi ne na malaman tafsiri, babu wani hadisi da ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasamma bi hadhihi al-huruf, ma'ana an bashi suna cewa sunansa Taha ko sunansa Yasin ko kaza. A ƙoƙari ne na malaman tafsiri wanda har ya zama al'ada, kuma yanzu har ya zama mutane ma, musamman mutanen Sham da Misra, suna yawan sa wannan sunan. Zaka ji suna da ya'ya sunansu Yasin, suna da Ɗahe, suna da sauransu. To wannan ijtihadi ne, amma babu nassi wanda karara ya bayyana haka ne. Amma babu laifi in an yi amfani da shi bisa wannan ijtihadin ba tare da karfafawa ba. Allah ya ce innaka laminal mursalin, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni waɗanda aka aiko su. To sai a nan sai aka ce to idan ba a amfani da wancan ismu zahir din ba, to me yasa aka kawo lamiri? Sai aka ce saboda shi ne al-mukhatabul awwal, manzon Allah shi ake zance da shi. Da aka saukar da Yasin din, awa aka saukarwa a shi?
Da shi ake magana yanzu. To tunda da shi ake magana, ana da dama a kawo lamirinsa, a ce innaka, lalle kai wannan da aka saukarwa alqur'ani ko wadda alqur'ani yake bayani a kansa, laminal mursali, lalle kana cikin manzanni. Kaga ana akwai taukidat kusan guda nawa? Taukidi kusan guda uku. Innaka laminal mursali, uslubi ne taukidi da na jumla da na harufa duk sun zo a cikin wannan kalmar guda ɗaya, saboda ƙarfafa magana. Dalilin ku shine su waɗanda suka kafir sun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Haka suka ce wa manzon Allah, suka ce ai ba aiko ka aka ba, kai ba annabi ba ne. To a nan manzon Allah sai Allah ya ƙarfafa masa gwiwa, kamar yana challenge din wancan magana da kafirai suka yi da suka ce kai ba manzo ba ne. Sai Allah ya ce innaka, lalle tabbas kai, laminal mursalin, lalle hakika kai kana cikin annabawa da aka aiko. A cikin usulubin akwai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon annabawa, akwai sauran annabawa da ma ce lamina, daga cikin su kake, ɗaya daga cikin su ne. Ala siratin mustaqim, kuma kana nan akan hanya wacce take madaidaiciya. As-siratu ba a faɗa sai akan alhanya, a tariqul wasi, ma'ana expressway, kamar hanya da take mai faɗi, shine ake kiranta mai as-sirat. Asalinta ana faɗanta bisini ne, a wata riwaya ma ana iya faɗanta bizai. To nan ne asalin kalmar, in ma bisin ko kuma a ishmam sin din ya zama kamar za, sai ya zama sirat maimakon sirat. To yanayi ya kawo, kamar yadda muka sani yaren larabci, sai aka masa sadi. Wasu da suka zo ba za su iya faɗa da wannan, maimakon baina baina tsakanin sirat da zirat, kawai sai suka sa masa sadu, sai zama sirat. Sai zama to kuma kabila ce daga cikin kabilun larabawa suke faɗan sirat ɗin da wannan hanyar, amma asalinsa minas sini ne, shine babbar hanya, hanyar da take da faɗi, hanyar da idan an bi ta babu tuntuɓe a ciki, babu rami, akwai yalwa, babu kunci. To wannan misali ne sai aka yi isti'ara, sai aka shiga da ita kamar harka ce ta balaga, ma'ana hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da hanyar da annabawa suka biyo a kai, hanya ce da take ta life, hanya ce ta rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, total way of life. Babu abin da ba za ka samu akan wannan hanyar. Shine Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala siratin mustaqim, yana nan akan hanya madaidaiciya, daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wa innaka la ala hudan mustaqim. Akwai ayoyi irin waɗannan da yawa da suka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa akan daidai yake kira. Na'am. Wal Qur'anil Hakim. Allah madaukakin sarki da bai magana Yasin, sai aka magana akan Al-Qur'anul Hakim. Mumtaz, na manta kalmar jumla Al-Qur'anul Hakim, wanda jumla ce mai fa'idar gaske. Allah ya sifanta littafinsa da Al-Hakim, wanda malamai suka ce yana da ma'anar Hakim ko yana da ma'anar muhkam, ma'ana fa'il ne ko maf'ul. Ma'ana Al-Qur'ani Hakim ne saboda me? Saboda Al-Qur'ani Allah ce fa inda nazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Ma'ana Alqur'ani mai girma shine mai mana hukunci, duk abin da muka rasa sai mun koma gare shi, a nan za mu samu hukunci. Ko kuma bi ma'ana mahkum, shi Alqur'ani shi yake hukuntawa, ma'ana mutqanun ne. Wal Qur'an al-Hakim, Allah ya rantsuwa da Alqur'ani wanda yake abin kyautatawa, wanda littafi ne baka taba samun kuskure a cikinsa. Shi yasa aka kira shi da kalmar Hakim, domin kalmar Hakim daga gwanintaka ne, daga tsafta da kyau. Sai malamai suka ce to Alqur'ani ya zamanto hakimun ne fi jami'i anwa'i. Awwalan fi hukumi, duk hukuncin da Alqur'ani ya kawo zaka ga hukunci ne wanda yake mutqan, ba za a taɓa samun cin gyara a kansa ba. Za mu sha mamaki yanzu duk abin da aka sa na dokoki na ƙasa da ƙasa ko na wata ƙasa mustaqilla, za ka tarar ana buƙatar gyara ko da gyaran fuska da amendments da wane ne, bayan shekara kaza a ce ana gyara constitution. To amma Al-Hakim, Al-Qur'anul Hakim, wannan shekarun masu yawa da wanda za su zo nan gaba, babu wani hukunci da zai ajiye a ce wannan hukuncin yanzu bai daidai ba, ana buƙatar gyara, babu shi. Kawai sai dai ƙwaƙwalwa ta ce tunani na bai gano inda abin yake ba, ko ba mu gano hikimar ba.
Inda za mu tsaya mai sam dare, sai mu ga babu wani hukunci da ya kai wannan din. Shi yasa zaka ga duk dambarwar da sauran ƙasashe suke akan hukunci, za a sa hukuncin wanda ya laifi kaza, sai a nesantar a ce kawai za a ɗaure shi ko za a yi kaza, sai ƙarshe sai sun dawo sun yi wannan abin da Alƙur'ani ya ce din, ko a yi kisa, ko a yanke hannun, ko a ɗaure shi dindindin din. Dole sai an dawo, idan ba haka ba ba za a daina laifin ba. Saboda Alƙur'ani wanda ya halicci mutane shi ya sanya hukunci, shi yasa ya ce kawai duk wanda ya kaza maganinsa kaza, saboda a daina abin gaba ɗaya. Amma duk wani hanya da za a bi, to abin zai dawo yi. Dan adam yana da taurin kai, idan ka san kayi laifi, wanda ka kashe ba za a kashe ka ba, kaga kai kaɗai ne za ka kashe ɗaya, za ka sha'awa ka kashe na biyu, ka kashe na uku, ka kashe na, sai ka kashe 1000, kai kaɗai ranka kaɗai. Amma sai zama to aka maka tit for tat, kana kashewa aka kashe ka, to wani mai irin aƙidar ka ma zai ci gaba da yi ba zai ci gaba, saboda a nan an datsa abin gaba ɗaya. Amma an ce ɗaure ka, ana ɗaure ka, wani ya fitar da kai, kai ka sake samun rigima ta haɗa ku da wani, ka daba masa wuka, shi ma aka ma a ce wannan karo na biyu kenan, ko na uku ko na huɗu. To wannan zai zama to mutum ɗaya ya yi sanadiyar tafiyar rayuka da yawa, wanda waɗannan rayukan akwai rai ɗaya ta fi irinsa 1000. Kai akwai mutum ɗaya ma da zai iya kashewa ya fi irinsa a cika duniya da irin wannan mutumin da ya kisa, darajar wannan rai ɗaya da ya kashe. Amma kaga idan babu hukunci irin na musulunci, sai kaga an yi irin abin da sai an yi kwan gaba kwan baya, sai an je an dawo. Haka abin da ya shafi ahkam na aure, saki da ainihin zamantakewa tsakanin mata da miji, idan muka duba abin da Alkur'ani ya faɗa na tanadi, za ka sha mamaki kasance lalle Alkur'an alhakim ne, gwanin littafi ne, ba a cin gyaransa. Haka ahkam na haid, hukunce-hukunce da ake faɗa na haila na mata, ga iddarsu, ga abin da za su nan ma za ka gane cewa lalle Alkur'ani Hakim ne. To kaga a wajen shari'arsa da hukuncinsa Hakim. Haka wajen tartibinsa, hakimun ne fi tartibi. Wannan jerin ayoyin da kake gani ɗaya bayan ɗayan nan, dama mun riga mun san malaman ulumul Qur'an sun ce Alquran tawqifiyyun ne min haisu tartib, tartibul ayat, ma'ana jera aya daga aya ta ɗaya zuwa ta biyu zuwa ta uku, Allah ne yayi wannan, babu sa hannun sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irshadin mala'ika za a ce wannan ayar sa ta ƙarƙashin aya ta kaza. Haka aka jera Alqur'ani har ya fita, har ya sauka. To shi zai sa ya zama jerin Alƙur'anin wannan ayar ta ɗaya tana bin ta biyu, ta biyu tana bin ta uku, suna da me? Suna da alaƙa. Malamai sun yi rubutu akan tanasubul ayat, ma'ana tanasub baina suwar wal ayat, alaƙar da ke tsakanin ayar ƙarshe da ayar ƙarshe, alaƙar da ke tsakanin sura da sura. Shi yasa malamai suka ce har jerin surorin da sahabbai suka yi, sahabbai Allah ne ya musu muwafaqa, suka tashi jera surori suka ce suratul Fatiha a farko, sai aka musu muwafaqa ta biyu aka ce bayan Fatiha a sami Baqara. Allah ba zai ba su su kadai ba da tartibi. Yasa malaman usulul ulumul Qur'an suka ce duk da cewa tauqifi ne shi au tawfiqi ne, ma'ana ra'ayin sahabbai ne yasa aka jera Alqur'ani a haka daga Baqara, Fatiha, Baqara, Ala Imran, duk da cewa jerin ayoyi cikin su kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, sai suka ce to sahabban ma Allah ya hada su akan daidai. Saboda in ka duba tsakanin suratul Fatiha, la'alla zaka ga tana da alaka da me? Da suratul Baqara. Idan ka ji suratul Baqara zaka samu tana da alaka da me? Da suratul Al Imran. Daga cikin ayoyin da ke magana a suratul Baqara sai kaga tana da me? Tana da alaka da Ala Imran. Akwai Allahu la ilaha illa huwa ko Al-Hayyul Qayyum a cikin me? A cikin Baqara. Akwai Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyul Qayyum a ina? A cikin Ala Imran. Akwai magana akan addu'a ƙarshen Baqara, rabbana rabbana rabbana. Da aka tashi kuma sai aka kawo ismul jalala, ismul azim, Allahu la ilaha illa huwa, shine wannan rabbana din. Kamar tambaya ke, in ba ku san wannan rabbana la tukaza rabbana, su wane ne wannan rabbana din? Sai aya ta gaba sai ta kara sura ta gaba sai ta kara bayani akan me? Akan wanda ake cewa rabbana din. Suratul Fatiha da Baqara nan ma haka. In ka duba akwai ihdinas siratal mustaqim, ko hidaya kake nema, shiriya. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan, ihdina hudan. Can kace Allah ka shirye da mu, nan kuma sai Allah ya ce to in shirye kake nema ga littafin nan hudan lil muttaqin. Kaga akwai tanasu.
To sai aka ce shi Alƙur'ani a tsarin jerinsa da ayoyin da littafin da surorin, haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hikima wadda ba za ka iya samun gyara a wannan ba. Ba za ka gane wannan ba sai kana duba ƙarshen ayoyi, awaqib na ayat, za ka sha mamaki. Duk ayar da aka faɗa, in aka faɗi kalmar ƙarshen nan gafurur rahim ko azizun Hakim ko kaza, in ka duba tafsirin da ke cikin aya sai ka ga lalle in ba wannan aka sa ba, ba zai yi daidai da abin da ke cikin mai ayar ta kunsa. A nan za ka gane duk kuma ayoyin Alƙur'ani haka suke har ƙarshe, tun daga farko har ƙarshe, saboda balaga da kuma hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suke magana lokacin da wani ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sai ce wallahu ghafurur rahim. Wani dan balarabe sai ce kai, nan bai yi ba, ba zai yi ba. An magana yanke hannu, an ce kuma a ƙarshe a ce ghafurur rahim. Kaga shi bai haddace ayar ba, amma shi ne yasa a balaga da fasaha ta balarabe ba za a yi maganar yanke hannu da azaba da hukuma ga ɓarawo kuma a ce wallahu ghafurur rahim, ana gafarta masa kenan ya ci gaba da satan, kaga ba zai ba da fa'ida ba. Shine da ya sake dawowa ya ce wallahu azizun Hakim, ya ce yawwa, sai ya ce yanzu na ji abin ya shiga daidai. Ya ce azza faqata, Allah madaukakin sarki da ya buwaya sai ya cire hannun wanda ya sata. Sa'an nan kuma hikimarsa ce ya zama ne sanya sai sanya hukuncin yankewa din ga barawo, saboda kada a kuma, kada a maimaita, kada laifin ya maimaitu, domin duk laifi so ake idan an daina an yi shi, in an hana shi a daina shi gaba ɗaya. To wannan shine Alqur'ani kenan, muhkam ne, ma'ana akwai gwanintaka a tsarin tartibin Alqur'ani. Haka kuma muhkam ne wa hakimun ne fi uslubi. Duk usulubin da Alqur'ani zai nan ma za ka ga akwai gwanintaka a ciki, domin inda akwai tsanani za ka ji yayi maganar tsanani, ba zai zama to kullum kamar ruwan sanyi haka yake ba. A'a, littafi ne kamar littafi hai, littafi mai rai. Duk abin da ake yana tafiya yana ingije maganar mai Musa shi. Haka Alƙur'ani idan ya faɗi usulubi to zai kawo usulubi akasinsa. Idan wurin zafi ne sai kaga yayi zafi, idan wajen sanyi ne sai ka ji yayi, sai ka ji Alƙur'ani yayi sanyi. Anan muka karanta inna shaytana lakum aduwwun, sai Allah ya ce fattakhiduhu aduwwa. Shaytan makiyin ku ne, dan haka ku zara takobin yaki ku da shi har abada. Kaga nan ba daga kafa, kai da shaytan fauko. Amma a wani wuri fa idan ana magana kamar abokan rigima ne musu wadda musulmi da kafirai ana so a yi, sai Allah madaukakin sarki ce jadilhum billati hi ahsan, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. To haka sai kaga ayoyin a wajen mutum, tunda akwai raja'i, shi dan adam ne zai iya canza ra'ayi, ya canza ya musulunta daga kafirci. To sai aka ce ka bi shi sannu sannu, kaga usulubi. Amma inda aka san tsakaninka da shi faufau ba yankewa, ba zai dawo ba kai ba shi, shine shedan. Sai aka ce to ko makiyinka ne, makiyin da ba za ka iya masa wa'azi ya musulunta ba. To tunda ba zai musulunta ba, bambancin kai da shi me, ko dai ya halaka ka, tunda kai ba za ka iya jawo shi daidai ba, to kawai kaga yanzu ɓangare ɗaya ne shine zai ja ka, to kawai ka mai da shi abokin gaba, sai ku yi karta sankar. Daga nan ba zai ja ka ba, ya tafi nasa hanyar, kai kai hanyar ka. Amma shi kafiri sai aka ce a'a, la Allah zai shirye shi. Sai aka ce jadilhum billati hiya ahsan, ku yi masu mujadala da abin da yake mai kyau. Don haka usulubin Alqur'ani nan ma yan uwa usulubi ne wanda yake akwai gwanintaka a ciki. To shine Allah ya kira Alqur'ani wal qur'anul Hakim. Lalle Alqur'ani wani gwanin littafi ne, littafi ne da daddan littafi kuma wanda aka tsara shi tsara wanda ba irin ta dan adam ba. Na'am.
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على
Wanda yake kuma mai tausayi, mai rahama. Kaga sai zama saukakke ne daga Allah kenan. Ko kuma tanzila, ai huwa alquran din, sai zama akwai wani abu da yake khabar ne mubtada mahzuf, kamar ka ce huwa, shi wannan alqur'ani, tanzilal aziz, sauka ne ko saukakke ne daga al-aziz mabuwayi, ar-rahim wanda yake mai rahama. To a nan sai mu ɗauki kalmomin guda uku. Kalmar tanzil tana ma'ana an-nuzulu shay'an fa shay'an bit tadarruj kenan aw at-tadrij, ma'ana alqur'ani wanda ya sauka ɗaya bayan ɗaya daga wa? Daga mabuwayi Allah, mabuwayi Allah ar-rahim kuma mai tausayi, mai jin kai. Saboda kalmar al-aziz tana nuna buwaya da galaba. Malamai suka ce ana fassara ta akan abubuwa guda uku. Akwai alqadar, ma'ana azimul qadar shine al-aziz, mai girma, girman da ya fi tunaninka. Al-ghalib alladhi la yuqhar, ko shine wanda yake al-ghalib, mai rinjaye. Wannan shi ma yana da kalma ta me? Ta al-aziz. Saka kuma al-mumtani, al-imtina'u shine wanda baka isa ma ka je kusa da shi ba, ballantana ka cutar da shi. An gane bambancin ku? Ko a yanzu yanzu sai kaga kana zagin shugaba, amma kai da shi kofo ka zage shi, amma kai kusa da shi baka isa ka je ba, ballantana ka hannun kai kai kansa, ballantana ka ce zaka ji masa. To shi Allah mumtani ne an jami'il khalq, babu wani shirrir ko shaidan ko wani wanda yake kana tunanin wata halitta ce daban da take da dama ta kusantar Ubangiji da cutarwa, babu. Shi yasa cikin wani hadisi kursi ya ce lam ta la ya ibadi lam tablughu durri, innakum lam tablughu durri fatadurruni. Ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku cutar da ni. Da za ku haɗu gaba ɗaya, maza da mata, mutane da aljanu da kowace irin halitta, ba mu isa ba mu cutar da shi ba, ballantana mu cutar da shi, kamar yadda ba mu isa mu amfanar da shi ba, ballantana mu amfanar da shi. Shi yasa kalmar at-tanzilu da kalmar al-azizu sai aka kama ta ar-rahim. Malamai suka ce kamar nan an yi zafi ne kuma aka yi sanyi, saboda idan ka ji an ce al-azizu to zuciyarka za ta fara ɗar ɗar ɗar, saboda al-azizu ai mai ƙarfi, mai danka wanda babu wasa, ko ya zama gagara ba. To kuma amma sai ka ce ar-rahim daga cikin sifarsa kuma, amma fa mai rahama ne, mai jin kai ne. To kaga bawa ya samu me? Akwai nau'i na dumani da sa rai cewa ashe wanda ya saukar da littafin nan rahamarsa ina kwaɗayinta, ina kuma tsoronsa wajen cewa shi al'azizu ne, ina kwaɗayin rahamarsa wajen cewa shi ne shi ar-rahimu ne. Kaga akwai at-targhibu da at-tarhibu a cikin ayar ba kalmomin guda biyu. Shine Allah madaukakin sarki ya haɗa kalmar wanda da zaka cire wannan kalmar ka sa wata ba za ta yi ba. Dole dai yadda ya zo da kayansa haka zaka bari, hikimar tana nan tare da yadda Allah ya tsara ayar. Allah madaukakin sarki ce wannan sauka ne na alqur'ani, wa qur'anun faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin. Alqur'ani an saukar da shi ne lokaci lokaci har ya sauka. Akwai wani lokaci zaka ji Allah ya ce anzalahu, anzalnahu. To malamai suka ce nan bi itibari ma ba'da nuzul ke, ma'ana bayan shekara 23 da aka saukar da alqur'ani gaba ɗaya, sai aka yi ta'abirinsa da anzala. Anzala ma'ana ya sauka jumlatan, tanazzala kuma ya sauka daban-daban. To wannan kalma tana nuna mana al-muqsu din kenan, daɗe wanda aka yi ana saukar da alqur'ani, wanda shi ma akwai hikimomi a ciki, wanda lokacin karatu ne insha Allah za mu bayani menene hikimar alqur'ani ba a saukar da shi jumlatan ba, kamar yadda alqur'ani kafirai suka ce ko laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, suka ce me yasa ba a saukar da alqur'ani jumlatan lokaci guda kawai kamar yadda aka saukar waɗancan na gaban? Wannan akwai hikima a ciki, insha Allah za mu ji bayani. Na Allah ya ce a litunzira qauman, Allah ya saukar da alqur'ani a cikin wannan lokaci shekara 23, ɗaya bayan ɗaya, don ka yi gargaɗi ga wasu mutane, ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, waɗanda iyayensu da kakanninsu babu wani annabi da ya zo musu. Kaga wannan abu ne na me? Abu ne na a nuna maka cewa Qurayshawa ake magana kai tsaye.
Annabawa ba su zo musu ba, to sai zama to ba su da shiriya a hannu. Saɓanin Ahlul kitabi, su waɗannan kawai cikin jahiliya suka shekara ɗaruruwa, duk ba su san menene ba tun risala ta Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, shine wanda Allah ya ajiye shi cikin Larabawa, ya aura daga gare su, ya zama to yana musu wa'azi, suna tafiya da shiriyarsa, shi kuma shiriyarsa ta Annabi Ibrahim ne. Shi yasa aka ce addinin Annabi Ibrahim shine ya kafa Makka. Kuma mun riga mun gani a cikin Suratul Baqara: wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To tun addinin Annabi Ibrahim duk aka wuce waɗannan annabawan gaba ɗaya, su ba su san ma me ake ba. Larabawa suna can a cikin wata jazira a cikin duhu, babu wanda ya ba wanda ya taɓa zo musu a matsayin manzo. To shi yasa kaga suna cikin duhu mai yawa kenan. Kuma yanzu aka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine zai musu wa'azi abin da ba su saba ba ga iyayensu da kakanninsu. Ka san wani abu ne mai wahala ɗan uwa, duk abin da aka ce ya saba al'ada, yau an zo da shi sabo, to yana da wahalar mutum ya karɓa in ba wanda Allah ya buɗa wa ƙirji ba. Saboda za ka yi tunanin abin da babanka ya yi ko mahaifinka ko kakansa ko kakan kakansa, ana baka tarihi mutanen kirki ne, to me yasa su ba su yi ba? An gane matsalar? To gargajiya tana da wahala mutum ya cire ta ya dawo kan daidai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafiluna. To su gafalallu ne, sun gafala saboda ba su samu shiriya ba. Malamai suka ce a cikin wannan yana nuna cewa duk mutanen da suke sun yi nesa da addini, ta'alimud din, to sun zama to su ma gafalallu. In dai addinin musulunci bai san shi ba, kawai jahili ne yana abin da ya ga dama, to ya zama gafili. Kuma zammu ne, in aka ce zammu shine zargi. Da haka ba a so duk ɗan adam, ana so in dai musulmi ne ya san abin da yake ma ya suluhu bihi fardu aini, wanda zai kyautata farallan ainihinsa. Sallah ka iya, zakka ka iya, azumi ka iya, ka san hukuncin daidai gwargwado, to wannan ka fita a cikin gafili. Amma idan baka yi san wannan ba, to still kana nan cikin gafilai din. Allah ya rufa mana asiri. Na'am. Allah ya ce laqad haqqal qawl ala aktharihim fahum la yu'minun. Allah ya ce lalle magana ta cewa yan wuta ne su ya tabbata akan mafi yawansu, fahum la yu'minuna, su ɗin nan fa ba za su yi imani ba har abada. Kaga abin da ake nuna ma cewa Allah ya san kayo a iliminsa cewa a cikin Larabawa da ake wa wa'azi akwai wanda da kai musu wa'azi da kada kai musu wa'azi duk ɗaya ne. A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce magana ta tabbata cewa la amla anna jahannama min al-jinnati wan nas, shine alqawlu din ala aksarihim, mafi yawa daga cikin su ba za su yi imani ba. Dan haka Allah madaukakin sarki a nan ya shata a kansu. Amma yanzu mu da muke wa'azi mun san wanda ba za su yi imani ba daga wanda za su yi imani ba mu sani ba. Saboda haka da ni da kai in za mu yi wa'azi, ko a wane ne sai dai kai ta masa wa'azi, ko Bush ne ya zo yanzu sai dai kai mar wa'azi. Baka isa ka ce wannan yana cikin laqad haqqal qawlu ala aksarihim fa hum la yu'minun, baya ciki. Da Allah zai shirye da shi, baka sani ba. Da haka wannan manzon Allah aka sun kayarwa cewa akwai daga cikin su irin waɗannan, amma shi ma bil a'yani ba a nuna masa su ba. Ba da haka ba da sai ya ce ku daina wa'azi a wani, tunda mun ga wa'azin sa manzon Allah general wa'azi ne, kowa da kowa ya shafa. Sai daga baya aka gane cewa to ga waɗanda ake magana, waɗanda suka mutu kan kafirci, to waɗannan su ne fahum la yu'minuna din. Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah sai ya faɗi dalilin da ya sa fahum la yu'minun din. Saboda duk abin da Alqur'ani zai faɗa, kar wani ya ce to ya aka yi su ba za su yi imani ba, me suka yi da za a ce su ba za su yi imani ba? Sai ce inna ja'alna fi a'naqihim aghlala. Allah ya ce mun sanya a ainihin hannayensu zuwa wuyansu al-aghlal, shine anqa. An gane shine al-aghlal, jam'i ne na al-ghul. Al-ghul shine anqa, kuma a ɗabi'ar anqa ana sanya ta a hannaye guda biyu, a sa a wannan, a sa a wannan. To kuma idan ana so laifin yayi laifi, to Sai a shaƙe, a jawo wata sarƙa sai ta haɗe da wuya, sai zama to hannayen suna me, suna ƙarƙashin muƙamuƙin mutum, sai zama to ba za ka iya komai da hannayenka ba. To sai Allah ya shabbaha su, ya kusanta su cewa ga yadda muka yi musu, ja'alna fi a'naqihim aghlalan, sai muka sanya ankwa a wuyansu. Malamai suka ce saboda ba a sa ankwa a wuya, amma saboda ka gane cewa ankwar bayan an ɗaura hannayen an jawo sarƙar ta haɗe da wuya gaba ɗaya, kaga an musu ɗaurin talalai, ɗaurin taho aka musu wanda bayan da za su iya. Fahiya ila al-azqani, an sanya zuwa ainihin muƙamuƙin su, shine azziqiru, shine nan haɓaka, ma'ana hannayen sun zo haɓarsu, kaga kallon ƙasa ma ba za su iya ba kenan. An haɗa hannayensu da wuyansu an ɗaure, an sanya hannayen a sa a ainihin wato azziqir ɗinsu. Fa hum muqmahuna, na haka su yanzu kallon sama suke, sun daga fuskar su sama. Al-iqma'u shine kamar a ce wuyanka ba zai iya dawowa ƙasa ba, ka ɗaga kawai sai dai kana kallon me kanka ya ɗaga sama, shine al-iqma'u. Laraba suna faɗan haka ne kamar makiyaya idan raƙuminsu ya je wajen shan ruwa sai ya ƙi sha, sai ya ɗaga kansa sama saboda baya son sha wannan ruwan, sai a ce akmaha al-ba'iru, ai akmaha al-ba'iru ya janye, ya ɗage kansa, baya son sha wannan ruwan. To shine sai aka buga misali fa hum muqmahuna, da aka ɗaure su aka shaƙe wuyan, sai ya zama to wuyansu ya kalli sama, fuskar su ta kalli sama, ba za su taɓa imani ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Allah ya ce sai muka sanya a gaban su akwai wani abu da yake mani, as-sadd huwa al-mani wal hijab, abin da zai tare su da ganin gaskiya, ba za su taɓa ganin gaskiya ba. A bayan su ma da za su waiwaya a ba su tarihin waɗanda suka karyata manzanni, ga irin abin da aka musu, wannan ma ba za su iya gani ba. Kaga wannan gaba ɗaya shi kenan an gama wannan total sun yi expire, ba za su yi imani ba. Allah ya ce ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. Fuskar su kuma Allah ya ce sai muka rufe su gaba ɗaya, muka sanya al-khitab, sai zama to akwai yana tare da su. A wata kira ta ce fa a'shaynahum min al-asha, kaga asha shi ne ma shine dindimi kenan, irin wanda yake baya in magariba ta yi baya iya gani. Akwai wani mawaki sunansa A'asha, ai A'asha an san an kira shi da A'asha ne saboda yanayin yana wannan dindimin, in dare yayi gaba ɗaya baya ganin gabansa. To wacce kira ma ta ce fa a'ashaynahum, ita ma ta yi daidai da ne fa aghshaynahum din, duk ma'anarsu mun sanya su ba sa iya ganin gaskiya. Fa hum la yubsiruna, ba za su iya kallon gaskiya kallo irin na hakika ba. Wannan duk zaurancen magana ne Allah ya yi akan cewa sun yi nisa waɗannan kafiran, Allah ya riga ya toshe musu hanyoyin shiriya, har abada ba za su shiri ba. Don haka kaga sawa'un alaihim a anzartahum, Allah ya ce wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
To waɗannan mutane wanda ala ra'asihim Abu Jahl, wanda shugabansu shine Abu Jahl, su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa waɗannan fa har abada ba fa za su yi imani ba. Amma a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ayyana ba, abin bai bayyana ba har sai bayan da suka mutu akan kafirci. Shine Allah yake cewa akwai wasu mutane a cikin wanda kake wa wa'azi na mutanen ka na Qurayshawa, wanda su mun riga mun toshe hanyar fahimtar su, ba za su taɓa fahimtar daidai ba, ba za su taɓa yin imani da kai ba, kuma ga dalilai. Ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Dan haka wa sawa'un alaihim a anzartahum, daidai ne su a wajen su ko kai musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko kada kai musu wa'azi, la yu'minun, ba za su yi imani ba waɗannan har abada. Kaga irin su na musamman ne, amma duk da haka shi mai wa'azi ba shi da wannan ilimin na gaibi. Wannan bayanin ma ilimi ne na gaibi Allah yake tsinkayar da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Cewa akwai wasu fa daga cikinsu su har abada duk abin da za ka yi don su musulunta ba fa za su musulunta. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata an faɗa masa haka ne don ya samu sanyin zuciya, kada ya matsa wa kansa cewa kowa sai ya musulunta. Idan ya ga suwa da sun musulunta, suwa da sun musulunta, amma wani ya ƙi musulunta, to sai tuna waɗannan ayoyi. Dama Ubangiji na ya faɗa akwai wasu mutane wanda su har abada duk abin da za ka yi musu, su ba har abada ba za su musulunta ba. Dama Allah ya faɗa innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allah ya ce wanda kalmar Allah ta tabbata a gare su cewa sai sun ɗanɗani wuta, cewa su kafirai ne ba su ba aljanna, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da za ka nuna musu kowace aya, ko da za ka zo ka dinga buɗe ƙofar sama kana hawa kana saukowa, a ce yanzu ya sauko daga sama ta bakwai. Allah ce walau fatahna alaihim baban minas sama'i fa dhallu fihi ya'rujun. Ba ma kai zaka hawa, su za su dinga hawa, su taka su taka, su je sama ta ɗaya, su je sama ta biyu, su je su dinga bi suna saukowa. Ƙarshe idan sun zo ba za su yi ai wallahi mun yi yadda cewa lalle wannan annabi ne, ba za su yi haka ba. Allah ya ce la qalu inna ma sukkirat absar, ce kai wannan mutum ya iya sihiri, ganin mu muke kamar mun je sama ta ɗaya ta biyu. Ko da sun je da gasken, Allah ya ce akwai wasu mutane a wannan Taif da suke. Saboda ka kai mai wa'azi, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa aka fara, da kuma duk wani mai wa'azi, inna ma anta muzakkir, kai kadai ka faɗa abin da Allah ya ce, cewa kowa sai ya musulunta, lasta alaihim bi musaitir. Ba a ce dole sai ka tilasta kowa ba, kowa sai ya ba abin da ka faɗa. Kai mai wa'azi idan ka fahimci wannan zaka samu sanyin zuciya. Dole ne ka isar da saƙon Allah. A cikin mutum 10, idan mutum ɗaya ya musulunta, idan mutum ɗaya ya fahimci gaskiya, shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Sayyidina Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin ni'am. Mutum ɗaya ya musulunta, mutum ɗaya ya shiriya, in musulmi ne ya gane gaskiya ta hannunka, in ba musulmi ne shiga musulunci, ya fi maka alkhairi a je kana da tarin dukiyoyi na manya-manyan raƙuma jajaye. So wani kuka sun fi kowanne daraja. To kaga wannan buƙatar ka kai ba kowa sai ya musulunta ba, buƙatar ka isar da saƙon Allah, Allah kuma shine mai inna ma alaikal balagu wa alaina al-hisab. Kai ka isar da saƙon cewa wane musulunta kuma wannan Allah ne, Allah ya samu gane. Da haka akwai irin waɗannan mutanen a cikin wanda ake wa wa'azi har abada ba za su taɓa musulunta ba. To irin wannan kai mai wa'azi sai ka san haka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayar ta nuna masa akwai irin waɗannan. Na'am. Allah ya ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikr, kadai kana gargaɗi ga wanda yake bin wannan alqur'ani, shine az-zikr, wa khashiyar Rahman bil ghaib, kuma wanda yake tsoron Allah a ɓoye. Mun fassara wannan ghaibin ko wanda ko shi kadai ne a ɗakin sa tsoron Allah yake, baya saba wa Allah. To irin waɗannan za su ji wa'azi, wanda ko da ba sa ganin Allah ko ba sa saba masa, sun yi imani akwai shi. Irin waɗannan su ma ba sa saba wa mai wa'azi. Amma duk wanda ba a wannan babin yake ba, kawai shi gani yake yayi abin da yake so, ma ya halu lahu, abin da zai masa daɗi zai yi, ko da ya saba wa abin da Allah ya ce, wannan ba zai zamanto cikin man tunziru bihi ba. Dan haka Allah ya ce innama tunziru man ittaba'a dhikr wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. To idan sun yi haka, fa bashirhu bi maghfirati, ka masa bushara da wata gafara mai tarin girma, mai tarin yawa, wa ajrin, da kuma wani lada mai girman gaske wanda yake lada ne mai girma. Allah ya samu sanya mu cikin irin waɗannan mutanen. Na'am.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu muke rayar da almauta matattu, ko nuhyil mauta ay nubsirul kuffar hatta yuslimu. Mu muke ganar da kafirai da suke cikin duhu wanda suke daidai suke da matattu har su gane shiriya daidai. Wa naktubu ma qaddamu, kuma mu muke rubuta abubuwan da suka tsururta suka aikata, wa atharahum, da kuma abubuwan da suka gadar. Waɗannan duk mu muke, inji Allah Maɗaukakin sarki, muna rubuta abin da suka aikata a aikace da gaɓoɓinsu wanda suka yi a rayuwarsu.
Muna rubuta atharahum, abubuwan da suka bari na tarihi mai kyau ko mara kyau. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajru wa ajru man amila bi ila yawm al qiyamah aw wa ajru man amila biha ila yawm al qiyamah. Duk wanda a musulunci ya sunnanta wata sunna mai kyau, yasa aka zama to ana abu mai kyau a gidansu ko a masallacinsu ko a unguwarsu, tare da shawararsa aka bi wannan hanyar, to duk wanda ya wannan aikin yana da lada. Haka kuma duk wanda ya mummuna, ya sanya mummuna, to shi ma yana da wannan alhaki. Kaga asar ɗin abin da za ka bari mai kyau ana yi kana samun lada, to wannan asar shine asalin kalmar ne naktubu ma qaddamu wa asar. Kaga hikimar Allah shi yasa aka ce mutum zai kasance a kabarinsa kullum sai ya ga abubuwa suna canzawa, ana ƙara promoting ɗinsa na aikin alkhairi. Sai ya tambaya ya ce ya Allah wannan kuma fa, ce ka manta lokaci kaza ana magana, ana mitin, ana cewa kaza, ka ba da shawara an yi kaza, eh to ai wannan kalmar da ka faɗa har yanzu ana yi, kuma kwanan nan ma wani akan wannan shawarar har yanzu an yi kaza, so sakamakon wannan ne aka baka me, aka baka naka kamashin. Sai ya zama to idan da an dan sanya maka abu dan kaɗan, sai kaga abin ya ƙara girma, sai kaga akawun ɗinka darajarka tana ƙara ɗaukaka a cikin kabari. Wannan yasa ya kamata dole mutum ya zama mutumin kirki, mutum ya zama to mai ba da shawara ta gari, mutum ya zama to mai dasa abin da ‘ya'yansa da ‘yan uwansa da iyalansa za su yi koyi da shi. Idan an samu wannan to ka samu lada mai yawa wadda har ka mutu sunanka ka mutu ne, amma me, amma kana nan. Yasa wani mawaƙi ce annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u, mutane gaba ɗayansu matattu ne, amma masu ilimi, masu ba da ilimi fi sabilillahi suna nan da ransu. Kaga malami ya mutu amma a lokacin ana karanta littattafansa, duk wancan littattafan da muke karanta na tafsiri suna nan ko ba su nan? Ba su nan. To yanzu majalisai nawa ake karanta littattafan Ibn Kathir, littattafan wane ne, littattafan Tabari, littattafai ga su na tafasir nawa da yawa. Ka ce ba su da lada? Ma'ana kowane azumi da za a yi da masallacin da aka karanta littafinsu da bayanin da suka yi, ma'ana har yanzu suna samun me? Suna samun lada. Kaga akwai asarahum ke asar, Allah ya rubuta wannan asar. Akwai malamai da suka kafa dalili akan hadisin Bani Salama. Bani Salama suna can gefen Madina, a hanyar da za a je kusan unguwarsu tana dab da in an wuce ake zuwa a Biyaru Ali, ma'ana inda ake ɗaukar ihrami. To daidai da a wannan wurin da ɗan nisa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar mutane ne a gari kamar kace zawa ciki, kuma sai an shigo cikin gari. To sai suka ga wurin su ya ɗan yi nisa, ya kamata me su dawo kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kira sallah da su, a shiga masallaci da su, a yi sallah da su. Sai suka ƙoƙarin su taso gaba ɗaya su bar wannan ƙauyen su shigo cikin Madina. Sai suka zo su faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda muna so mu dinga yin sallah tare da kai ya Rasulullah, za mu dawo, za mu hijira mu dawo cikin gari saboda nisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, Banu Salma, diyarakum tuktabu asarakum. Ya ku Bani Salma, ku zauna a gidajen ku, lazumci gidajen ku, ku zauna a ƙauyukan ku, tuktabu asara, takun da kuke zuwa masallaci za a rubuta. Ka yi tafiya daga kilomita guda kana tako, duk taku ana rubuta har zuwa masallacin da zaka. Haka kuma lokacin da zaka koma, ba za ka koma a banza ba, ana rubuta. To kaga a nan asar ya zama mai alama ta takun da suka yi, yana nan a rubuce a wajen Allah, kuma za su samu lada a wannan babu. Amma sai dai wannan hadisi malaman tafsiri suna kawo shi ƙarƙashin wannan aya, amma ba shi da alaka ko ta kusa ko ta nesa. Abin da ya fitar da shi kaɗai muka ɗauko cewa surar 'yan Makka ce, sura ce Makkiya. Kawai abin da ya haɗa su kalmomin naktubu ma qaddamu wa athara, wannan kuma diyarakum tuktabu athar, sai aka ɗauka cewa asar asar, amma ba su da alaƙa ta wannan gefen, sai dai ta ma'ana wajen ƙoƙarin bayyana me ake nufi da asar. Daga cikin asar shine takun mutum ma zuwa masallaci ko zuwa wajen aikin alkhairi, yana cikin abin da ake kira da asar. Amma duk abin da mutum ya gada na alkhairi sunansa asar. Allah ya sa mu gane. Na'am. Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu, babu wani abu da ba mu tattara shi mun rubuta shi a cikin wani littafi wanda yake jagora ne, mubin, a bayyane yake dalla dalla.
Nan ne abin da duk abin da mutum zai yi, da wanda ya yi din, da dalilin da ya sa ka yi, da ƙarshen result ɗin abin yana nan mubayyano, an bayyana shi a cikin wannan littafi na Allahul Mahfuz, wanda shine littafin da yake kunshe da abubuwan da bayi suke aikatawa. Banda wannan kuma akwai littafi wanda yake Ummul Kitabi, wanda Allah ya ce wa indahu Ummul Kitab. To waɗannan littattafai guda biyu Allah madaukakin sarki ya rubuta abubuwan da za mu aikata da dalilan da yasa za mu aikata, dan shi za mu ko dan wani sa za mu. Kaga mutumin da ya san an masa haka ya kamata ya shiga taitayi. Duk abin da za ka yi dan Allah, domin tun kafin kai yana nan a rubuce, dan Allah za ka yi ko dan a faɗa za ka yi. In dan Allah za ka yi, dama Allah ya ce wani zai yi kaza rana kaza kuma dan ni zai yi, shi ke sadaka Allah. In Allah ya gane da kai zai yi kaza da ba dan ni zai ba, amma daga baya zai ji wa'azi ya canza, kuma canza wannan za a karɓe ta a matsayin an canza, saboda Allah yana hada abubuwa da sababin su. Dan haka duk abin da za mu yi, yan uwa, Allah ya ce kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Musan cewa yana nan a rubuce, babu abin da zai wuce mu na arzikin mu sai mun samu tunda yana rubuce. Babu abin da zai wuce mu na kaddara sai ya same mu tunda yana rubuce. Kawai abin da za mu yi musallama wa Allah, sai mu zauna lafiya, hankalin mu kwance. Duk abin da muka samu daga Allah ne kuma yana nan a rubuce. Kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya samu dace. Na'am.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Allah madaukakin sarki saboda ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a buga misali ga su mu'minai da ma waɗanda ba mu'minan ba, cewa duk abin da suke kai to ga misali ya faru a zamanin Bani Isra'il. Kamar yadda muka sani, Bani Isra'il al'umma ce da Allah ya tura mata annabawa masu yawa. Da yawa sun je an karyata su, da yawa sun je an kashe su a cikin annabawa. Allah ya ce fali mata taqtuluna anbiya Allah min qabl, me yasa kuke kashe annabawa da ake tura muku su kafin zuwan Alqur'ani? In kuntum mu'minin, in dai kun yi imani da At-Taura din, ai At-Taura ba ta ce a kashe annabi ba. To daga cikin annabawa da aka tura akwai wasu mutane ashabul qarya, wanda Allah ya ce a buga misali ga su kafiran Makka, in gadara su cewa in annabi ya zo za su kashe shi, ko za su kashe waɗanda suka yi imani, ko za su yi kaza. To kafin su ga wasu ashabul qarya, mutanen wani babban gari ne wanda malaman tafsiri suna ce Antakiya. Allah bai so ya faɗa mana sunan garin ba, amma dai an samu a Isra'iliyat cewa sunan wannan garin Antakiya. Antakiya ƙasa ce a ƙasar Sham, wadda gari ne na mutanen Yesu Almasihu. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam akwai ƙananan annabawa da aka tura, kasan shi mursali ne, da kuma akwai annabawa kamar da muka sha labari a kan cewa bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ana aiko annabi da kuma sarki. Mun karanta kissar Talut a cikin Suratul Baqara. To annabawan suna da yawa, kusan kowane gari da kowace al'umma sai kaga an tura mata annabi ya mata gargaɗi. To su waɗannan ashabu Antakiya, in sahha alqawl, in ya tabbata cewa su din ne, Allah sai ya tura musu wasu manzanni, tunda sun fice gari ne mukhtalif, akwai Yahudawa a ciki, akwai Kiristoci, akwai kuma Yunaniyun, mutanen Girka kenan, Greeks, su ne ɗan Yunan. To su Yunaniyun suna bautar gumaka ne, kuma su ne da mulkin garin. Sunan garin ma asalin sunan wani sarkin su. To amma a ciki akwai waɗanda suka musulunta. To sai waɗannan annabawa Allah ya tura su zuwa wannan garin.
Su ci gaba da wa'azi, la'alla waɗannan masu bautar gumaka su ma za su musulunta. To shine da suka je sai aka samu matsala. Mutum biyun nan suka wahalar da su, har sai da ta kai mutane biyun nan sun kora su, sun yi hijira sun bar garin. To amma tun da nan Allah ya tura su, da suka fita ƙauyen wani gari suka je, sai suka kuma dawowa cikin gari. To dawowa da suka yi, sai Allah ya ƙara tura musu na uku. Ma'ana annabi na uku ya je. Akwai sunan naki wanda malaman tafsiri suna kawowa, duk Isra'iliya ne, babu wani abu da ya tabbata. Mu dai kawai Alƙur'ani ya ce in arsalna ilaihim musnayn, mun aika musu mutum biyu. Can kuma ce fa'azzazna bi thalithi, muka sake tura mutum na uku. To mun san kuma duk wanda Allah ya aika annabi ne, na ɗayan da mutum biyun da kuma na uku da aka tura. To waɗannan shine yafi da aji ana ƙirga sunan wane da sunan wane da sunan wane, duk wannan an kawo babu laifi, amma dai ka'idar su la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. In an kawo irin wannan labarin mai suna, ba za ka iya cewa eh ko a'a ba. Shi yasa wannan Antakiya din da aka faɗa, shi ma ba za ka ce eh ko a'a ba, amma dai Alƙur'ani bai faɗa mana sunan garin ba. An ce ashabul qarya, alƙarya kuma shine babban gari, Madina. Domin Alƙur'ani idan ya zo da kalmar ƙarya yana nufin babban gari, garin da yake Madina ce babba. To waɗannan mutane guda biyu aka tura musu manzanni biyu, aka tura na uku. Da suka zo, id ja'a al-mursalun, lokacin da manzannin suka je, id arsalna ilaihim musnayn, Allah ce sai muka aika musu annabawa guda biyu, fakadzabuhuma, sai suka karyata su. To nan karyatawa da suka yi sai suka cutar da su, sai zama to an musu kora kamar na fata-fata wanda ya kai sai da suka bar garin. To barin garin da suka koma wannan kawai da ke gefen garin, sai Allah ya turo na uku, ya ce ka je ku haɗu da wancan biyu ku sake komawa garin. Allah ce fa'azzazna ay qawwaina, muka ƙarfafa su bi thalithin, da annabi na uku. Da suka koma, fa'azzazna bi thalithin fa qalu inna ilaykum lamursalun. Suka zo suka ce to yanzu ba mu biyu ba ne, mu uku ne ma gaba ɗayan mu, ga mu ras annabawa uku, Allah ya aiko mu. Kaga ba aiki yayi aiki ke, annabin ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, har guda uku, saboda taurin kansu da sanin ainihin wato matsayinsu wajen inadi. Allah sai tura musu mutum uku lokaci ɗaya. Qalu ma antum illa basharun misluna. Kaji da ku.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
To da suka je su ukun nan, da murya ɗaya sai suka ce inna ilaikum la mursalun, cewa mu ɗin nan fa Allah ya aiko mu. Qalu ma antum illa basharun misluna. Daga nan sai hauragiya kenan. Ka za ka ce idan babu hujja sai ka gana ta hauragiya. Sai ka ce ai ku ba komai ba ne, mutane ne irin mu. Wa ma anzala rahmanu min shay, kuma Allah mai rahama bai saukar da komai ba. In antum illa takdhibun, kadai kuma ƙaryata ne. Kaji gaba musu hisa, gaba musu wahayi. Kuma suka siffanta Allah da wata sifa mai kyau, Ar-Rahman. Kuma ya zace Ar-Rahman ya bar al'umma cikin duhu? Kaga ba zai yi ba. Kaga wannan uslubin su kamar akwai tanakudi a cikin bayanin. Dalilin suka kafa kuma na cewa in antum illa basharun misluna, dalili ne wanda yake gaba gari. Dama haka suke faɗa, ko suke cewa in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Annabawan suka ce in nahnu illa basharun mislukum walakin Allahu yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Ai mu mutane ne, ba aljanu ba ne, ba kuma mala'iku ba ne. Kuma haka Allah yake, in zai aiko wa mutane zai aiko musu ba, sai aiko musu mala'ika.
Ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Ko mala'ikan ne wallahi sai ya juya sifar mutane, in ba haka ba in kaga mala'ika yadda yake mala'ika su ma za ka yi, lamarin ba zai yiwu ba. Kuma yanzu mala'ika a halittarsa ta mala'ika in ya tsaya zai sallah za ka iya tsayawa irin nasa? Ai ashe rahama ce ma Allah ya yi mana, rahama ya mana ya sauko mana da manzo daga cikinmu, wanda duk abin da zai za mu iya kwafa, duk abin da zai za mu iya koyi. In ya zama irin da tahiya iri kaza za mu iya, in ya ci abinci za mu iya, in ya sha za mu iya, idan ya numfasa za mu iya. Amma sai aka aiko maka mala'ika ko wani abu daban, kana da dama ma ka kafa hujja ko ka ce ya Allah wanda ka aiko mu ai ba iri na ba ne, abin da zai ba zan iya ba. To dan me zaka ce in antum illa basharun misluna, cewa kai mutum ne mai fata irin mu, mutum ne kawai? Wannan ba hujja bace, hujja ce ta gama gari. Kuma kusan duk waɗanda aka aiko musu annabawa haka suke cewa wala in ata'tum basharan mislakum innakum idhan la khasirun aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman innakum mukhrajun. Kaga wannan maganganu ne suke kawai na titi, magana ce wanda babu wani hikima a ciki. To wa kake so a aiko maka ba mutum ba? Shi yasa a nan da suka faɗa suka ce su dalilin su kawai da wani mala'ika ne ya zo sai mu musulunta, amma ba zai yiwu ba, ku mutane ne. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay, mai rahama bai sauka mana da komai, bai turo kowa ba. In antum illa takdhibun, kawai makaryata ne. To kaga a nan ma faɗa shaci faɗi kenan ko? Kaga shaci faɗi a musulunci ba kyau. Amma duk da haka annabawa ba su fusata ba. Kaga idan wani ne yanzu ya ce to shikenan sai ku ta zama ni na koma ko? Amma suka ce qalu rabbuna ya'lam, Ubangijinmu ya riga ya sani. Shi yasa malamai suka ce wannan wani abu ne ma yushbihul qasam, wata jumla ce da take kama da rantsuwa, saboda rabbuna din kaman ka ce wallahu ko Allahu ya'lam, Ubangijinmu ya'lamu, inna, kaga taukidi na biyu ke. Taukidin farko rabbuna ya'lamu shine jumla ce tushbihul qasam. Taukidi na biyu inna, lalle tabbas, ilaikum la mursaluna, lalle hakika wallahi mu manzanni ne. Kaga an dage ana rantsuwa ke duk saboda a karɓi sako. Shi yasa masu da'awa ya kamata su ɗauka ana duk mutumin da yake wa'azi in ya faɗa aka karyata shi, aka nuna bai yi ba ko bai kaza ba, to ba fushi zai ba. A'a, ba a fushi a harkar Allah, ai ba su suka saka ba. Domin yin fushi shedan ne, shedan ne yake zigawa. Ga annabawa ana ƙoƙarin ƙaryata su da dalilai wanda suke saki musawwarai, su kuma suna ƙoƙarin rantsuwa, rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, wallahi tallahi mu annabawa ne, haka suka faɗa musu. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, kuma mu fa ba dole aka ce mu tsaya mu muku ba, mu dai mu isar da saƙon Allah. Ma alaina illa al-balagul mubin, ba komai muke buƙata daga gare ku ba, ba komai ne aikin mu ba shine mu ce Allah ya ce, annabi ya ce. To kaga abin da ya kamata mai wa'azi ya ɗauka kenan daga icin wannan annabawa bani Isra'il, cewa duk mai wa'azi ya zama to aikinsa kawai isar da saƙon Allah. Kar ka sa son zuciya a cikin isar da saƙon Allah, kada ka sa musguna wa wani a cikin isar da saƙon Allah. Ka san akwai wani abu ana murda zare da ababa, gashi wa'azi yake amma kuma zagin wani yake a fakaice. Wannan ba da'awa bace. Da'awa shine ka tsaya wa ma alaina illa al-balagul mubin. Kawai abin da nake faɗa iya gwargwadon abin da na fahimta daga abin da Allah ya aiko da manzansa sallallahu alaihi wasallam da saƙon manzan Allah shi kake fasin a mutane. La'alla Allah zai shirye wasu, la'alla bayan shekara 100 ma Allah sai ya shirye da wani da wannan kalma. To sai zama to mai wa'azi ya ɗauki wannan uslubin akan wannan babu. Da suka faɗi wannan kalma suka tabbatar mai suka ce.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Za mu ga ɗabi'un annabawa da yadda suke fama da mutanensu kusan akwai kamanceceniya da juna. Da suka faɗa da sai inna tatayyarna bikum. At-tatayyur Shine canfawa. Larabawa sun kasance suna canfi da tsuntsu. Idan suna so su samu wani abu, suna da wani tsuntsu a hannu, sai su je su samu fili, sai su sau tsuntsun. Dama a ciki suna da tafsirat ɗinsu. Idan tsuntsun gaba yayi sama, to kaza ne. Idan dama yayi kaza ne. Idan hagu yayi kaza ne. Idan dawa yayi dawo kanka kaza ne. Kaga wannan canfi ne. Suna fassara abubuwan da suke nema da tsuntsaye. To shine daga nan sai abun ma ya zama daga haƙiƙa urfiya sai dawo haƙiƙa lugawiyya. Ma'ana daga al'ada sai ya zama to at-tiratu, ma'ana yin camfi. Sai zama to ba da tsuntsu kaɗai ake camfi ba yanzu. Yanzu ana camfin hadda yanayi. Ai duk lokacin da ka tashi ka ji kukan kaza, ko ka tashi ka ga ka juya rigar ka kaza, ko ka tashi kai wane ne, kaga duk ya zama me? Ya zama tatayyur. Saboda asali abin da ya shahara a zamanin jahiliya da tsuntsu ake yi. To yanzu daga baya da aka ce duk mutumin da ya sa hularsa bai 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 gane ba har sai wani ya faɗa masa, ko ya sa rigarsa bai bai har ya fita waje, a gida ba a gane ba har sai da ya fita ce a wani ya rigar ka ba daidai ba. To a lokacin sai a ce ai akwai me? Akwai alama da wai za a canza yanayi, yanayinsa akwai wani hali zai canza min halin ila hal, ma'ana wani hali zai canza, amma dai ba a bayani mai kyau ne ko mara kyau ba. To yanzu za ka canza, in miskini ne za ka ga wani la'alla ba miskini ba, in mara lafiya ne za ka zama mai lafiya, in mai lafiya ne za ka zama mara lafiya. Kaga duk wannan tashin hankali canfi ne kawai, ba shi da asali. To sai zamanto Laraba suna kiransa at-tiratu. Manzo Allah ya ce la tira, babu canfi. Daga yanzu zuwan musulunci ya soke mana canfi gaba ɗaya. To shine sai suka ce inna tatayyarna bikum, mun canfa ku tunda kuka zo muke samun matsala. Shi kuma sunnar Allah ce, idan ya aiko da manzansa yayi wa'azi, idan ba abu wa'azin ba sai ya fara me? Sai ya fara saukar da fari, sai ya fara saukar da azaba. Lokacin da aka tura Annabi Musa wajen Fir'aun, me ya faru? A lokacin da yake musu wa'azin suna masa taurin kai, sai da aka musu jarabawa wajen guda nawa? Arsalna alaihim tufana. Kaga ruwan tufa, an ce ruwan tufa shine ruwan da zai cika yayi ambaliya cikin gari. To tufanan nan ba shine tufanan Annabi Nuh ba, a'a, an yi na zamanin Annabi Musa. Kawai ruwa ya cika, ya kogi ya shigo cikin gari ko ina har cikin ɗakunan mutane, kawai ruwa ne. Yaya aka kuma da ruwan ya shigo ya gim, bai haɗiye kowa ba, ba za ka iya kwantawa ba, ba kwanciya, saboda ruwan ya shanye gadonka. Kaga tsayuwa ya samu mutanen gari. Wal kummala, kwarkwata kuma kawai sai da turo kwarkwata. Duk ko kayi guga ko mai tsaftar ka kawai sai ka ganta a jikinka. Kaga tashin hankali ba su taɓa gani ba. Wadda ba sunan su kwaɗi su kuma suka shigo su ma a cikin ruwan. Da ka buɗe randar ka kwaɗo, ka daga hannu za ka ci abinci cikin kwaɗo, a cikin abinci ko ina kwaɗi. Waddama, jini. Kaga musiba ke. Ka yabo ruwan da za ka sha gashi fresh ruwa ne, kana kaiwa wajen bakin ka sai ka ga jini ya isa a ciki. Za ka sha ba za ka iya sha ba. Allah ce ayatin mufassalatin, ayoyi ne da suke nuna cewa kai annabi. Me yasa aka musu wannan bala'i? Saboda Annabi Musa da ya zo a lokacin ƙaryata shi suke. To su ma waɗannan da annabawa suka je musu, wannan musun da suka fara yi da annabawa, sai Allah ya fara punishment, sai ya fara musu azaba. To da suka ga wani abu saɓanin abin da suka saba, sai suka ce inna tatayyarna bikum, kai mun canfa kuma wannan farin da ake fama, wannan abin da ake ciki, wallahi ku kuka ja mana, dan haka ku fita ku bar mana garinmu. Garinmu muna zaune lafiya, ba tsadar kaya, ba fari, ba kaza, yanzu ga musiba. Kaga sun yi me? Sai suka ce sun kasa gane cewa saɓawa manzo yana kawo me? Yana kawo bala'i. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. To fitina ce ta fara samun su, musiba ce, sun zo an musu wa'azi sun ki karɓa, sai Allah ya fara ɗanɗana musu kudar su. Amma sai suka ƙara rikicewa, suka ce ku kuka kama da wannan abin ya faru ne. Qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, ko ya ce qala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun. Duk annabawa sun musu wannan cewa sun shu'umta su, har Annabi Shu'aib ko su ma sun shu'umta shi. Annabawa da yawa a musu wannan shu'um. To shine Allah ya ce la in lam tan, suka ce la in lam tantahu lanarjumannakum. To tunda abin naku haka ne, mun ga da shakiyanci a ciki, kun ka mana canji da bala'i a gari, in ba ku daina wa'azin nan ba sai mun jefe ku. Arrajimu shine Mutum da ɗan tsakon kwani, jifan da sai ya kai an halaka shi. Ba kawai a jefe shi gudu ba, a jefe shi jifan da sai ya mutu gaba ɗaya. La in lam tantahu la narjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Kuma wallahi azaba mai raɗaɗi za mu muku, abin da ba ku yi zato ba na irin azabar da za mu dandana muku in ba ku daina mana da'awa da wa'azin tauhidi ba. Kaga su abin da su ba sa so a daina tauhidi, kaga ku sun haɗu da bala'i kenan ko? Sai annabawa suka ce qalu ta'irukum ma'akum, ce shi'umcin ku, canfin da kuka yi, ku ne kuka jawo. Kaga suna musu ishara akan me? Akan mukhalafatul anbiya, sun saba musu. Mun zo da sako ba ku karɓa ba, Allah sai ya fara muku dandana muku azaba. Wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu dandana musu wannan azaba ta nan duniya su gane cewa kuskure suke kai, la'allahum yarji'un. Gata ne haka din ma, a maka azaba tun a duniyan ma gata ne dan ka gane cewa kuskure nake, na tuba ya Allah, ka tuba sai Allah ya karɓa. To irin wannan abin da ke samu mu har a yanzu a gobe, akwai abubuwan da muke yi wanda su suke kama da tsananin rayuwa. Abubuwa da yawa mu ne matsalar. Qul huwa min indi anfusikum. To amma suna kama da tsananin rayuwa, amma duk da haka dan adam sai ya dinga ɗaukan abin yana kala shi ga wani. San kai ne wallahi. Mu gyara sai Allah ya gyara mana. Idan muka gyara, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bil jumla, jam'i ne, bai ce hatta yughayyiru ar-ra'is ko ru'asa ba, hatta yughayyiru hum al-qawm din kenan. Su waɗannan mutanen sai sun canza abin da suke. Kowa ya duba ya gyara menene matsalar mu. Ba ma son juna, muna kyashi da juna, muna hasada, muna kaza, muna kaza, muna kaza, muna duk sai mu gyara. Mu gyara mu zama mutanen kirki, mu wa kowa kyakkyawan zato na alkhairi, to kuma sai Allah ya gyara mana. Amma ya zama to ina ɗauke da dasisa da mummunan nufi a raina, shi ma wancan yana ɗauke da irin nasa mummunan nufin, to kana tunanin Allah sai ya kama da kuma sauƙi? Ai sanadiyyan mummunan laifinmu da mummunan niyyar shi Allah zai sa ya kawo maka mummunan shugaba. An gani yadda muke, kama kuntum yuwalla alaikum wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka Allah ya ce azzalimai mu dora wasu azzalimai akan su sakamakon zalunci da suke, sakamakon irin abin da muke tsururuta na rashin kirki da hassada da kyashi da kin juna da kin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san girma irin na ƙarya da cin haram, yake haram yake halal, ba ma bambancewa, kaman babu wani littafi da yake mana hukunci tsakani, kaman babu wannan. Wannan yasa gaskiya wahalar mu, yan uwa, in muna so mu gyara to mu fara ta daga root. Na gyara, ka gyara, ki gyara, sai kuma Allah ya gyara mana. Amma muddin za mu yi abin da muka ga dama, man laqiya aw man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata wani abin da ya ga dama, duk da ba hadisi ba ne, to kuma zai ga abin da kuma baya so, abin da zai munana masa. Amma idan muka gyara, insha Allah, Allah zai gyara mana. Allah ya ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To mu ƙoƙari mu gyara, mu kyautata niyya, mu tsarkake niyya, mu ba Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kaga Allah ya sauƙaƙa mana, ya saya ya mana. Amma in muka tsaya da wayan mu cewa muna da wani abin da za mu yi na wayo, to wallahi ba za mu tsira ba. Duk inda muka je sai mun sake fadawa. Shi yasa annaba suka ce ta'irukum ma'akum a in zukirtum bal antum qaumun musrifun. Kawai dan an muku wa'azi, an tuna muku Allah, sai ku ce an muku canfi, sai ku ce bala'i ya sauka akan ku. Dama can ku mutane ne masu wuce gona da iri. Shine kin abin da annabawa suka zo da shi, ƙaryata annabawa da kuka yi, irin wannan tsaurin gidan da kuke wa saƙon Allah, wannan shi ya ja muku wannan abin da ya same ku. Ba mu ne muka kawo muku wani bala'i ba. La'alla a nan ya kamata mu tsaya saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya samu dace.